Safiya yayyo gabas da yamma da kudu da arewa bai ɗaya. Yau aiki na ɗaɗugo Kano na gama shi lafiya. Dan darajar Rasul manzo na shugaban doka duniya. Ya rabu da nemi ɗaukaka karkawa Arewa Rediyo san kowa.
Arewa Rediyo rana mai haske duniya.
A faɗin jihar Kano ta zaga har da ƙauyuka.
Da sauran jiha-jiha na kama Arewa Rediyo.
Eh, Arewa Rediyo rana mai haska duniya. Kuma Arewa Rediyo haske mai haska duniya. Kun ga Arewa Rediyo ruwan dare mai zaga duniya. Ai ta zaga ko ina duka jihohin nan Najeriya. To kun san tambari sai sarauta a gwamna ake wajiniya. Duka al'umma yabo muke bisa aikin Arewa Rediyo san kowa.
Arewa Rediyo rana mai haske duniya.
A wannan watan Ramadana, tsarkake zuciyarka da salloli da addu'o'i, gina jikinka da madarar Peak daga lokacin sahur zuwa buɗe baki.
Peak. Reach for your peak.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To za a ji cewa limamin masallacin Abuja da aka sallama daga aiki ya samu sabon mukami a birnin na Abuja. Gwamnatin jihar Jigawa ta rage yawan lokacin aiki ga ma'aikatanta saboda azumin watan Ramadan. Tsohon shugaban APC na ƙasa Adams Oshiomhole ya sanar da ƙudurin tsayawa takarar sanata a zaɓen 2023. Sannan a ƙasashen ƙetare za a je da shugaba Joe Biden na ƙasa Amurka ya buƙaci a gurfanar da shugaba Putin na ƙasar Rasha saboda laifin yaƙi. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 4 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijira ta fayyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 5 ga watan Afrilu na shekarar 2022 miladiya. Sai a gyatta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shek Nuru Khalid da aka sauke daga mukamin limancin masallacin rukunin gidajen 'yan majalisu na Apo da ke birnin tarayya Abuja, yanzu haka ya samu sabon mukami daga kwamitin sabon masallacin Juma'a da ke bayan rukunin gidajen babban bankin ƙasa CBN a Abuja. Khalid, wanda tun da farko aka dakatar da shi da kalimanci saboda wata huɗuba da yi kan halin matsalolin tsaro, an sallame shi da kalimanci baki ɗaya a jiya Litinin. Shek Nuru ya bayyana korar da aka yi masa a matsayin sakamakon da zai samu kan faɗar halin wahala da talakawa ke ciki tare da ra'ayinsa na faɗawa gwamnati gaskiya. To sai dai kaɗan bayan sauke malamin daga kan mukaminsa baki ɗaya, Shek Nuru ya tabbatar da cewa zai fara limanci a wani sabon masallaci da ke bayan gidajen bankin ƙasa CBN daga ranar 8 ga watan da muke ciki na Afrilu. A nan kuma, biyu bayan wani korafi da al'ummar garuruwan da ke Barji da Maraya da kuma Kafin Agwar da ke karamar hukumar Madobi a jihar Kano suka yi, wanda suka koka akan yadda ake auna gonakinsu da suke zargin hakan barazana ce a gare su, har ma suke zargin karamar hukumar da hannu cikin al'amarin. To sai dai yayin zantawarsu da manema labarai, lauyan karamar hukumar Madobi Barista Abdullahi Musa Karaye ya ce masu korafin su yi wa al'amarin gurguwar fahimta, inda ya ce tuni gwamnatin karamar hukumar Madobi ta fidda tsarin tantance masu gonaki domin Biyan su dai a yunkurin ƙaramar hukumar na samar da ci gaban yankin.
To sai gwamnati ta gama iyakance wurin da take buƙata, to sannan sai a koma kan waɗanda aka bawa kati. To akwai tsari wanda gwamnati ta yi wanda za a yi compensating din duk wanda aka auna gonarsa aka bashi kati. Sannan na biyu, duk ƙasa dama a doka ta gwamnati ce, shi yasa yake biyan ground rent da sauran kuɗaɗe a duk shekara. Da mutum yana riƙe da gonarsa, kaga shi kaɗai take amfani. To amma gwamnati za ta iya zuwa da tsari wanda zai amfani al'umma gaba ɗaya. To an ba da dama mutum za a iya karɓar gonarsa, amma za a bashi compensation. To ana kan wannan matakin. Sannan kuma ana magana wanda suke da takardu na gwamnati kenan. Wanda ba shi da takarda ta gwamnati, kaga za a bi tsari ne wanda za a yi don kyautatawa.
Barista Abdullahi Musa Ƙara ya ce ƙaramar hukumar Madobi tana bin tsari da tanadin dokoki wajen aiki da ake fatan samar da rukunin masana'antu da za su ciyar da ƙaramar hukumar gaba.
Ka san ita karamar hukumar da take wannan tsarin industrial layout za a yi, wanda za a kawo masana'antu ne wanda za su amfani na farko ta karamar hukumar Madobi da 'yan cikinta da jihar Kano da Najeriya ma gaba ɗayanta, saboda industries suna amfana ƙasa ne gaba ɗaya, suna haɓaka tattalin arzikin ƙasa ma gaba ɗaya.
To hakan dai ya biyo bayan ƙorafin da al'ummar garuruwan Birji da Maraya da kuma Kafin Agur da ke ƙaramar hukumar ta Madobi suka yi. Bari mu koma ɓangaren sha'anin tsaro. Waɗansu rahotanni na nuni da cewa 'yan bindiga sun halaka kimanin mutane guda 11 a wani hari da suka kai unguwar Anwar Maji da ke yankin Jere a can karamar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna, inda suka yi garkuwa da mutum ɗaya. Wani ganau dai ya bayyana cewa 'yan bindiga da suka kutsa garin da yawan gaske sun kai harin da ƙarfe 11 na dare, inda nan take suka buɗe wuta kafin kuma daga bisani suka yi garkuwa da mutane. Har yanzu dai hukumomin 'yan sanda ba su tabbatar da harin ba wanda aka kai a garin da ke kusa da babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna da kuma hanyar da take danganawa da Buwari da ke birnin tarayyar na Abuja kawo lokacin hada wannan rahoto. Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan Usman Alkali Baba ya sanar da tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankin.
Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya, Sanata Shehu Sani, ya nunar da cewa da a ce an bunƙasa ayyukan 'yan ƙungiyoyin bijilante tare da ba su kayan aiki da kuma horo, da za su iya daƙile ayyukan 'yan bindiga da fashin daji fiye da halin da ake ciki a yanzu. Da yake magana a matsayin bakon sashen labarai ta cikin wani shirin gidan rediyon Nigeria Info, Shehu Sani ya ce akwai buƙatar a miƙa al'amarin ga 'yan ƙungiyoyin sa kai idan jami'an hukumomin tsaro ba za su iya yaƙi da ayyukan ta'addanci ba. Har ila yau ya ƙalubalanci buƙatar haɗa layukan waya ta shaidar zama ɗan ƙasa. A cewar sa, duk da kiraye-kirayen waya da masu garkuwa ke yi tare da tattaunawa da iyalan waɗanda aka sace, har yanzu ba a taɓa bibiya tare da gano lambobin wayar da ake amfani da su ba.
To shi ko tsohon shugaban jam'iyyar APC a ƙasar nan, Comrade Adams Oshiomhole, ya yi na ƙudurinsa na tsayawa takarar sanata mai wakiltar Edo ta Arewa a majalisar dattawan ƙasar nan. Oshiomhole ya sanar da hakan ne yayin da yake cika shekara 70 a duniya yayin wani biki da aka gudanar a mahaifarsa ta garin Emohua da ke ƙaramar hukumar Zago ta Yamma. Shugabannin APC dai a ƙananan hukumomi da suke faɗin shiyar su ne suka amince da wannan buƙata, har ma da shugabannin APC na ƙananan hukumomi, inda suka bayar da buƙatar cewa akwai buƙatar Oshiomhole ya shiga domin ya tsaya takara a majalisar dattawan. Tsohon shugaban na APC ya ce ya gamsu da cewa lokaci yayi da ya kamata ya ce ya ɗora da gugurmaya, musamman ta siyasa, a batun wakilcin Edo ta Arewa a majalisar dokokin ƙasar nan a zaɓen shekarar 2023.
A nan kuma, Gwamna Chukwuma Soludo na jihar Anambra ya ayyana kawo ƙarshen umarnin zaman gida a jihar Anambra. Gwamnan ya wallafa hakan ne a shafinsa na Twitter a ranar Litinin, inda ya ce sanarwar ta biyo bayan amincewar bai ɗaya da shugabannin su suka yi. Gwamna Soludo ya yi ta yin afuwa ga tsageru da har yanzu suke maɓoya. Ya yi alƙawarin cewa nan ba da daɗewa ba za a kafa kwamitin sulhu domin magance duk wani ƙalubale na gaskiya. A cewarsa, aikin kwamitin zai haɗar da tuntuɓar gwamnatin tarayya a madadin dukkan tsageru.
To ita kuwa Turin Abiola, 'yar marigayi MKO Abiola, ta ga bakin 'yan uwarta Hafsat, wadda ta bayyana cewa tana yin amfani da sunan mahaifinsu wajen tallata takarar gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi. Idan za a yi tunawa dai, gwamna Yahaya Bello na jihar ta Kogi ya naɗa Hafsat Abiola a matsayin darakta janar ta ƙungiyar yaƙin neman zaɓensa na shugaban ƙasa a ranar Asabar da ta gabata. Hafsat ta bayyana cewa ta amince da naɗin ne saboda gwamnan yana da waɗansu halaye masu kama da na mahaifinsu. Sai dai kuma da take mayar da martani akan al'amarin a wata zantawa a gidan talabijin na Arise, Tudun Abiola ta bayyana cewa yar uwar tata ba ta da 'yancin yin amfani da sunan mahaifin nasu a matsayin Amfanin Yahaya Bello.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin mu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayan ra'ayin sakan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar sauke manhajar Arewa Rediyo da ka shafin Play Store ke wayan hannu domin samun sukunin kasancewa da mu kai tsaye da inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban Amurka Joe Biden ya sake kiran Vladimir Putin na ƙasar Rasha matsayin mai laifukan yaƙi tare da kiran a gurfanar da shi kan kisan al'ummar Ukraine a birnin Bucha. Ko a watan jiya Mr. Biden ya zargi Putin da aikata laifukan yaƙi. Kalaman nasa na zuwa ne bayan da rahotannin garoki da kiyashi a garin Bucha kusa da babban birnin Ukraine. Duniya na ci gaba da nuna fashanta a game da gano gwararrakin fararen hula a garin na Bucha kusa da birnin Kiev na ƙasar Ukraine bayan janyewar dakarun Rasha da kayan yankin. Waɗanda suka ga garokin sun ce wasu ma hannuwansu a ɗaure aka kashe su, lamarin da ya matuƙar tada hankula.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na harkokin kasuwanci, wani rahoto ya nuna cewa jihohi guda 24 na ƙasar nan sun gaza jawo hankulan hannun jari na ƙasashen ƙetare a cikin shekara ɗaya. Bayanai dai da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar a ranar Juma'a da ta gabata sun nuna cewar jihohin sun haɗar da Adamawa da Bauchi da Bayelsa da Borno, sai Cross River da Ebonyi da Enugu da Edo da Gombe, sai Imo da Jigawa da Kaduna da Katsina da Kebbi da Kogi, sai Nasarawa da jihar Niger da kuma jihar Filato da Sokoto da Taraba da Yobe, har ma da jihar Zamfara. A cewar dai rahoton, jihohi guda 10 daga cikin guda 24 sun gaza jawo hankulan masu zuba hannun jari na ƙasashen ƙetare cikin shekara 3 da ta gabata. Kuma jihohin sun haɗar da Bayelsa da Ebonyi da Gombe da Jigawa da Kebbi da Kogi da Plateau da Taraba da Yobe da kuma Zamfara. Da yake mai da martani ga rahoton, shugaban kwamitin tabbatar da bunƙasa manyan ayyuka Ibrahim Usman ya danganta hakan da tasirin da aka samu na annobar COVID-19 da kuma matsaloli da ake fuskanta na tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hankoron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kammala gasar Premier a matsayin ta huɗu ya gama da cikas a daren jiya yayin da Crystal Palace ta lallasa 'yan wasan da ci 3-0. An fara kawar da burin ƙungiyar ta Mikel Arteta lokacin da dan wasa Jean Philippe Mateta da Jordan Ayew suka zira kwallaye a wasan na jiya tun kafin tafiya hutun rabin lokaci. Rashin samun farfadowa bayan an dawo daga hutun rabin lokaci ya kasance rashin nasara ta biyu da Arsenal ta yi a wasannin ta guda uku na ƙarshe da ya kasance a bugun da kai simi tsaron gida Wilfred Zaha ya buga. Arsenal ta shiga ƙarshen mako a matsayin ta huɗu, amma nasarar da Tottenham ta yi a hanyar doke Newcastle da ci 5-1 a ranar Lahadi da ta gabata ya ƙara matsin lamba ga Gunners, kuma wasan su na jiya ba zai gamsar wajen maganin barakar da suka samu ba.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da yadda Allah ka buga da ke jihar Kano da Dutse a jihar Jigawa za a fuskanci yanayi na rana kan ma'aunin Celsius 41, sai Yola da ke jihar Adamawa da kuma birnin tarayya Abuja da ake sa ran za a yi rana kan ma'aunin Celsius 39, yayin da Katsina Ala da ke jihar Benue ake sa ran za a fuskanci yanayi na ɗumi a kan ma'aunin Celsius 38. A kudancin ƙasar nan kuwa, Cross River ana sa ran za a fuskanci yanayi na cida kan ma'aunin Celsius 32, sai kuma jihar Ebonyi da ake sa ran za a fuskanci cida kan ma'aunin Celsius 33, yayin da Efe da ke jihar Lagos ake sa ran za a gajimare kan ma'aunin Celsius 33. A ƙasashen ƙetare kuwa, birnin Accra a ƙasar Ghana za a ci da kan ma'aunin Celsius 33, sai kuma ƙasar Switzerland da ake sa ran za a fuskanci rana kan ma'aunin Celsius 26. Tuni sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mi sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar limamin masallacin Abuja da aka sallama daga aiki ya samu sabon mukami. Gwamnatin jihar Jigawa ta rage yawan lokacin aiki ga ma'aikata saboda azumin watan Ramadan. Tsohon shugaban APC na ƙasa Adams Oshiomhole ya sanar da burin tsayawa takarar sanata.
Daga ƙetare kuwa, shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka ya buƙaci a gurfanar da shugaba Putin na ƙasar Rasha akan aikata laifukan yaƙi.
Da sauran magana, gawa ta riƙe mai wanka. Sauran magana, gawa ta riƙe mai wanka, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. To, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Kolawole Omoni shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Domin samun ingantattun bayanai kuma akan lokaci, murɗo Arewa Rediyo, tashar Hausa ta farko a Najeriya da ta ta'allaka wajen kawo muku labarai da ɗumi su, tattaunawa akan muhimman batutuwa, haɗi da labaran wasanni na gida da ma ƙasashen waje. Tashar da ke tunƙaho da miliyoyin masu saurare.